Gaskiya ne. Wa ƙalar rasulu, annabi ya ce, ta ji ruwa ya malam ingantatta.
Ƙwarai ko.
Wa ƙalar rasulu, annabi ya ce, ya rab, ya Allah, inna qaumi yattakhazu hadha alqur'ana mahjuran, mutane na sun riƙi wannan alqur'ani abun ƙaurace mawa. Kaji da annabi ya tashi kai ƙaran mutane wurin Allah, ya kai ƙarasu akan sun bar qur'ani ne, bai kai ƙarasu akan Bukhari ba dan bai nan aka rubuta shi. Sahabban shi ma ba su nan, tabi'ai ma ba su nan, bai kai ƙara akan Muslim ko Turmuzi ko Nasa'i ko Ibnu Majah. Duk abin da ka sani mutane su suka tsara kayan su, saboda haka sadda annabi ya koma ga Allah ma babu, ba a rubuta su ba.
Ƙwarai ko.
Sahabbai ma har suka kare ba a rubuta ba. Tabi'ai har suka kare, tarihin duk duniya ya tabbatar ba a rubuta ba. Shi yasa annabi da ya tashi kai kara sai ce, ya rab, inna qaumi yattakhazu hadha alqur'ana mahjuran, mutane na sun riƙe wannan alqur'ani abun kaurace mawa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shirye da shi shine shirye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 40 daidai cikin raddi da muke wa Yahaya ɗan Masussuka a cikin 100 da muke da niyyar za mu yi masa matuƙar bai tuba ba daga wannan mummunan tafarki da yake kai. Tafarki ne na ɗaukan Alƙur'ani da ka koyi da kanka, ka karanta da kanka, ka fahimta da kanka. Har ma ka kira mutane su zo su bi wannan fahimtar taka, su aje fahimtar kowa su ɗauki fahimtar ka. Wannan tafiya ba ta ɗauke da komai face kawo ruɗani da hargitsi cikin tafiyar musulunci da kuma saɓawa abin da al'ummar musulmi suke a kai tsawon shekara 1000 da ɗoriya. Wanda Ubangiji ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla. Duka wanda ya saba wa manzo bayan shari'a ta bayyana gare shi kuma ya bi tafarki saɓanin tafarkin da mu'minan farko suke a kai, Allah ce nuwallihi ma tawalla, za mu jibintar masa abin da ya jibinto wa kansa. Wa nuslihi jahannam, za mu ɗanɗana masa wutar jahannama, inji Ubangiji subhanahu wataala. Makoma ya munana dukkan wanda ya zamanto makomarsa wutar jahannama. Wannan ana magana akan mutum ɗaya da ya aikata haka, ina kuma ga mutumin da yake kiran mutane zuwa ga tafarkin da ya saba wa tafarkin magabatan farko. Wannan narkon azabarsa da uƙubarsa sai ta fi nauyi, sai ta fi yawa ranar gobe alkiyama, domin zai ɗauki alhakin ɓacewarsa da kuma alhakin mutanen da ya ɓatar da su ba tare da ilimi ba, ba tare da hujja ba. Ya haɗa masussuka ya zaɓar wa kansa wannan tafarki duk da abin da yake ciki na barazana da hatsari, ba don komai ba sai don ya samu tagomashi da jin daɗi na rayuwar duniya, wanda Allah ya siffanta shi da cewa qul mata'ud dunya qalil, mata'ud duniya, jin daɗin duniya ɗan ƙalilan ne. Kuma Allah ya kira jin daɗin duniya da cewa mata'ul ghurur, jin daɗi ne wanda ke ɗauke da ruɗi. A yau muna tafe ne da wannan aya da muka jiyo ya haɗa masussuka ya karanta ta, yana ta dabdala a kanta, yana ta shagube a kanta, da cin mutunci zuwa ga magabata na ƙwarai da suka tattaro mana maganganu da ayyuka na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ayan nan tana cikin Suratul Furqan, faɗin Ubangiji subhanahu wataala. Wa qala ar-rasulu ya qaumi ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Manzo ya ce, ya Ubangiji, lallai mutane na sun ɗauki wannan alƙur'ani abin ƙauracewa. Ya haɗa masussuka ya ɗauki wannan aya ya ce kaji ruwaya ingantacciya. Yana shagube ga wasu ruwayoyi da aka jingina su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba su inganta ba kuma ƙarya ne, matuƙar ba a same su ba a cikin alƙur'ani mai girma. Wannan shine abin da ya haɗa masussuka yake nufi a cikin wannan magana tashi, wanda take cike da jahilci, take cike da duhun kai, take cike da ruɗani. Wannan aya da ka kawo, Yahaya ɗan Masussuka, hujja ce akan ka ba hujja gare ka ba. Domin abin da za mu faɗa maka shine, in ma baka sani ba, akwai wasu ayoyi da za mu ƙara maka guda biyar, sannan mu biyo bayan su da tambayoyi da kuma fashin baki. Muna yin haka ne li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Dukkan wanda yake da rabo na shari'a to ya samu tafarki da haske wanda zai riko da shi ya fahimci tafarki na gaskiya. Wanda kuma ya zaɓar wa kansa tafarkin ɓata, ko da ko ya fahimci gaskiya, to wannan babu yadda ka iya da shi illa kawai ka ce Ubangiji ya kuɓutar da kai daga sharrinsa. Wannan aya abin da ta kunsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙaran wasu mutane gaban Allah.
Sannan Ubangiji ya saukar da aya yake ba mu labarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Abin tambaya a nan shine, shin da ayar da kuma aikin manzon Allah wanne ne ya gabata? Ko shakka babu aikin manzon Allah shi ya gabata. Daga baya Ubangiji ya saukar da aya yake ba mu labarin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata na kai ƙaran wasu zuwa ga kotun Ubangiji subhanahu wata'ala. A nan za mu fahimci cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan addu'a, ya kai ƙaran wasu mutane gaban Allah subhanahu wata'ala tun gabanin a saukar da wannan aya. Daga baya Ubangiji ya saukar da ayar yake ba da labarin abin da manzon Allah ya aikata sallallahu alaihi wasallama. Abin tambaya a nan shine, lokacin da manzon Allah ya kai ƙaran waɗannan mutane gaban Allah, da wani wahayi manzon Allah ya dogara ya kai ƙaran su gaban Allah? Idan ka ce da wahayin Alƙur'ani ne, to tabbas ya kamata mu yi ninkaya a cikin Alƙur'ani mu samo inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce shi ya shigar da su ƙara. In ko ba mu samu ayar da aka umarci manzon Allah ya shigar da waɗannan mutane ƙara cikin kotun Ubangiji ba, to lallai za mu yarda cewa akwai wani wahayi kenan wanda manzon Allah yake aiki da shi wajen maganganunsa da kuma ayyukansa. Da wannan shine ma'anar wancan aya da take cikin suratul Najmi, faɗin Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzon Allah baya magana bisa son zuciya, dukkanin abin da zai fito daga bakinsa wahayi ne da Ubangiji ya masa, imma wahayi na Alkur'ani ko dai wahayi na kalmomin da suke fitowa daga bakinsa wanda suke ɗauke da wa'azi, suke ɗauke da nasiha da ƙarin bayani da kuma fashin baki game da Alkur'ani da aka saukar masa, domin ya aiwatar da aikin da Allah ya ɗora masa cewa litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim. Mun saukar maka da Alkur'ani ne don ka yi bayani wa mutane abin da aka saukar musu. Wannan ba shine wuri na farko ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta wata kalma, daga baya Ubangiji ya saukar da aya ya ba mu labarin abin da manzon Allah ɗin ya faɗa. Haka nan in muka koma cikin suratul Ahzab, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjak wattaqillaha. Tuna lokacin da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kake faɗa wa wannan da Allah ya yi ni'ima a gare shi, kai ma kai ni'ima a gare shi. Me kake faɗa masa? Amsik alayka zawjak wattaqillaha, ka dai ka riƙe matarka kuma ka ji tsoron Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wa wannan sahabi nashi wannan kalma, daga baya Ubangiji ya saukar da Alqur'ani yake ba mu labari ga abin da manzo Allah ya faɗa. Abin tambaya shine, lokacin da manzo Allah ya faɗa wa wannan sahabi wannan magana, da wani wahayi manzo Allah ya dogara wajen gaya wa wannan sahabi wannan magana? Idan ku da wahayin Alkur'ani ne, to kaga sai ka kawo mana inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya faɗa wa wannan sahabi wannan magana. To kaga in ko baka kawo mana aya da take nuni ga cewa an umarci manzon Allah ya faɗa wa wannan sahabi wannan magana ba a cikin Alkur'ani, to dole mu yarda cewa akwai wani wahayi da Allah yake wa manzon Allah, wanda da wannan wahayi manzon Allah yake furta kalmomin da suke fitowa daga bakinsa, yake aiwatar da ayyukan da suke gudana daga gabansa sallallahu alaihi wasallama. Wanda ko dole ka yarda cewa su ne hadisansa wanda suke kunshe da ayyukansa da maganganunsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakanan Ubangiji ya faɗa cewa idh taqulu lil mu'minina alam yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzilina. Tuna lokacin da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama kake faɗa wa mu'minai cewa shin bai ishe ku ba Ubangijinku ya karfafe ku da mala'iku 3,000 waɗanda suke saukakku wanda Allah ya su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa manzo Allah ga abin da ya faɗa wa sahabbansa, ya tara su dukkaninsu yake gaya musu cewa shin bai ishe ku ba Allah ya karfafe ku da mala'iku 3,000 wanda za ku fuskanci abokan adawa, abokan gaba da su. Wanda wannan ya nuna mana cewa lokacin da manzo Allah yake faɗa musu wannan magana kwata-kwata ba a ma saukar da wannan aya ba. Sai da ya faɗa musu maganar sai Ubangiji ya saukar da ayar yake ba da labari kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Abin tambaya a nan shine, tambayar dai da muka maimaita ta sau biyu a baya shine, shin lokacin da manzon Allah yake gaya musu wannan magana da wani wahayi manzon Allah ya dogara yake gaya musu wannan magana? Idan da wahayin Alkur'ani ne manzon Allah ya dogara da shi yake gaya musu wannan magana, to tabbas dole ko in muka koma cikin Qur'ani mu samu inda Allah ya umarce shi da ya gaya musu. In ko ba mu samu ayar ba, to ya nuna cewa akwai wani wahayi da Allah yake wa manzon Allah wanda yake amfani da wannan wahayi wajen furta kalmomin da suke fitowa daga bakinsa da kuma aiwatar da ayyukan da yake aikatawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba iya waɗannan wurare ba, za mu kawo wasu wurare ma da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aikata wasu ayyuka wanda daga baya Ubangiji ya saukar da aya don ya karfafi abin da manzon Allah din ya aikata sallallahu alaihi wa sallama.
Wuri na farko shine lokacin da manzo Allah ya yi sammako ya tara muminai, yake nuna musu wuraren da za a yi yaƙi. Kai ka tsaya waje kaza, kai ka tsaya waje kaza, kai kuma ka fuskanci waje kaza. Wannan aiki da manzo Allah ya yi, ya yi shi ne bisa tsari don ya tsara musu yadda filin yaƙi zai kasance. Sai Ubangiji ke ba da labari cewa wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Tuna lokacin da kai sammako ka fito daga gidanka kake nuna wa muminai matsayinsu a wajen yaƙi. Ubangiji subhanahu wataala ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani. Wannan aiki da manzo Allah yayi sallallahu alaihi wasallama na fito da sahabbansa da kuma dora su akan wata matsaya, kai tsaya a nan, kai tsaya a nan, kai ka fuskanci can, kai ka tsaya a nan. Da wani wahayi manzon Allah ya tsara wannan? In ko da wahayin Alkur'ani ne, to ya kamata mu koma cikin Alkur'ani mu ga inda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya musu wannan tsari. In ko babu aya a cikin Alkur'ani da ta umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsara musu wannan tsari, to tabbas dole mu yadda akwai wani wahayi da Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake amfani da wannan wahayi wajen furta kalmomin da suke fitowa daga bakinsa da kuma aiwatar da ayyukan da yake aikatawa. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da manzo Allah wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifa, sai dai Ubangiji shine yayi jifa. Ya nuna mana cewa sai da manzo Allah din yayi jifa sallallahu alaihi wasallama Allah ya saukar da wannan aya, domin jifan ya riga yi wannan aya. To in dai haka ne, ya nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi wannan jifa, inda yayi ne da wahayin Alqur'ani, to sai mu koma cikin Alqur'ani mu nemo ayar da Allah ya umarce shi yayi wannan jifa. In ko babu wannan aya, to tabbas mu yadda cewa akwai wani wahayi wanda yake amfani da shi sallallahu alaihi wasallama wajen aiwatar da ayyukansa da kuma furta kalmomin da suke fitowa daga bakinsa mai tsarki sallallahu alaihi wasallama. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labari game da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa lokacin da suka sassare dabinon Yahudawa, suka sare wasu daga cikin dabinon, wasu dabinon kuma suka ƙyale su akan tushen su ba tare da sun sare su ba. Da haka sai Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da aya ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi iznillah. Ubangiji ya ce babu wata dabino da kuka sare ta ko wata dabino da kuka ƙyale ta akan tushenta. Allah ce kun yi haka ne da izinin Allah subhanahu wataala. Wanda idan muka koma cikin Qur'ani muka nemo wannan izini ba za mu samu ba, inda Allah ya ce da su ku sassare dabinon su, inda Allah ya ce da su ku ƙyale wasu dabinon, ba za mu samu ba. Amma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a sare dabinon nasu, wasu dabinon kuma manzo Allah ya ce a ƙyale su, aka ƙyale su. To bayan sun aikata wannan aiki sai Allah ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha. Babu wata dabino da kuka sare ta ko kuka ƙyale ta akan tushenta. Allah ce kun yi haka ne da izinin Allah subhanahu wataala. Wanda idan muka nemo wannan izini cikin Qur'ani ba za mu samu ba. Ashe akwai wani izini da Allah yake ba manzon Allah ya aiwatar da wasu ayyuka, ya furta wasu kalmomi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani a wannan waje. Da haka wannan ya nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyukansa dace ne daga wajen Allah. Abin da ke nuna mana shine kalmominsa dace ne daga wajen Allah. Saɓanin maganganuna da ayyukana, maganganuna da suke fitowa daga bakina da maganganun da suke fitowa daga bakinka, da iya yiwuwa ƙarya su shiga, son zuciya su shiga. Amma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsarkake kalmomin da suke fitowa daga bakinsa. Da wannan nema Ubangiji ya ce da mu mu yi koyi da shi wajen aiwatar da kyawawan ɗabi'u, wajen aiwatar da kowace irin ibada sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin gaba na gaba da za mu mai da hankali wajen mayar da raddi ga Yahaya ɗan Masussuka, ya yi wata magana yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai san Bukhari ba, bai san Muslim ba, bai san littattafan hadisi ba, Qur'ani kadai manzon Allah ya sani. To amma abin da ya kamata ya haɗa Masussuka ya sani shi da magoya bayansa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da aka saukar wa Alqur'ani yayi aiki da Alqur'ani. Da wannan aiki nashi to shine aka tattara shi, sahabbansa suka kiyaye suka haddace don su sanar da 'yan baya, 'yan baya suka sanar da 'yan baya, 'yan baya suka sanar da 'yan baya, har abin ya kai ga zamanin su Imamu Malik, su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, suka tattara wannan ayyuka na manzon Allah suka taskace shi a wuri guda don al'umma na baya su sani, don al'umma na baya su yi aiki da shi. Haka nan maganganunsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Don haka yanzu ba wai magana ce ta littafi ba, a magana ce ta aiki. Kowane littafi abin da ake magana shine maganganu ne a ciki. Yau aka ce ga wani littafi, ba komai littafi ya kunsa ba illa maganganu. To shi manzo Allah din bai yi magana ba ne? Manzo Allah bai yi wasu ayyuka ba ne? In ko yayi wasu maganganu, yayi wasu ayyuka, to.
Aiko maganganunsa da ayyukansa suna da muhimmanci wajen fahimtar addini, wajen fahimtar saƙo na Alkur'ani mai girma. Yau idan Yahaya ɗan Masussuka ya ce a'a, duk waɗannan maganganu na manzo Allah mu ajiye su saboda wai matsalar Bukhari ne ya rawaito, to kaga idan muka ajiye su, dole ne ya haɗa masussuka ya kawo mana wanda ba Bukhari ya rawaito ba, wanda ba Muslim ya rawaito ba, wanda ba Imamu Malik ya rawaito ba, wanda magabata ba su rawaito ba. Sai ya kawo mana wanda da shi za mu fahimci yaya manzon Allah ya yi sallah, wanda da shi za mu fahimci yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiwatar da wasu ayyuka da mu'amalolinsa, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya furta wasu kalmomi. In ko ba a samu ba, to kaga dole ka ƙyale al'umma su ci gaba da amfani da abin da aka rawaito daga annabi sama da shekara 1400 da ɗoriya. Sannan abin da ya kamata a jefa wa Yahaya ɗan Masussuka tambaya shine, lokacin su al-Imam al-Bukhari, su Imam Malik gabanin masu a Imam al-Bukhari, su Muhammad bin Shihab az-Zuhri gabanin su Imam Malik, su manya-manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suke rawaito hadisi suke karantar da mutane maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin an taɓa samun wani yayi musu inkari cewa ku daina karanto hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? An taɓa samu wani daga cikin wato zamanin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman da ya musu inkari? In ku akwai, kaga sai ku kawo mana littafin da kuka yarda da shi, banda littattafai na al'ummar musulmi, a littafin da kuka yarda da shi a matsayin shine hujja, sai ku karanto mana daga wannan littafi cewa gashi an samu wani yayi inkari wa magabata kan rubuta abubuwan da suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai mu haɗa tsakanin wanda suka yi inkari da wanda suka tabbatar, sai mu ga su wane ne suka fi ƙarfin hujja, sai mu ɗauka. Amma ba wai yau haka kawai rana a tsaka ku bayyana a lokacin da ake buƙatar fahimtar addini kawai ku bayyana. Kun daina sai da magungunan ku na gargajiya, kun daina damfaran mutane, haka kawai kowa ya gari ku ce kuma yanzu kuma malamai ne, za ku sa manyan riguna, sai abin da kuka fahimta al'umma za su ɗauka, sai abin da kuka aikata al'umma za su kwaikwaya. Amma abin mamaki shine Yahaya ɗan Masussuka ya zauna da majabaki suna ta jan aya da hadisi, suna ta jan aya suna fassarawa. A lokacin da yake wannan magana, lokacin da yake wannan bayani da yake da sunan tafsirul Qur'an bil Qur'an, yana sauka daga kan shoulder yayi wasu bayanai na minti 10, na minti 5, wasu lokuta na minti 3, wanda waɗannan bayanan kwata-kwata ba su da alaka da Alƙur'ani, wanda waɗannan bayanai ba ayoyi ne na Alƙur'ani ba, kawai bayanai ne da suke fitowa daga zuciyarsa don ya huce haushi ko don ya isar da wani saƙo da ke ƙunshi a cikin zuciyarsa. Kuma gashi al'ummarsa suna naɗar wannan bayanai, ana taskancewa, ana nuna wa mutane ga abin da malam ya faɗa akan aya kaza, ga abin da malam ya faɗa akan aya kaza. Haka fa suke cewa fa malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Suna laƙaltowa, suna rawaito maganganun Yahaya ɗan Masussuka, suna yaɗa wa duniya. Amma suka ce manzo Allah san bashi da wannan gata, bashi da wannan hurumi da za a nakalto maganganunsa mutane su ji su gani don su fahimci addini. Amma yau ga maganganun Yahaya ɗan Masussuka sun zamanto tsani na fahimtar Qur'ani, yau ga maganganun Yahaya ɗan Masussuka sun zamanto sila na fahimtar Qur'ani, amma maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sam ba su da wani tasiri wajen fahimtar addini. Wannan wani irin zalunci ne. Da haka Yahaya ɗan Masussuka, ka gane cewa wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya rawaito mana maganganu na manzon Allah, ya rawaito mana ayyuka na manzon Allah dan ya nuna mana halascin yin haka din ba laifi ba ne. Ubangiji ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Duka wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da Yahaya ɗan Masussuka, Ubangiji ka taimake shi, Allah ka karfafe shi. Wanda yake kan bata, wanda yake ƙoƙarin ya ga ya dasa shi hasken da manzon Allah ya zo da shi da shari'a, muna roƙon Ubangiji Allah ka dirkake shi, Allah ka nuna masa gazawarsa, Allah ka kawo ƙarshen sa. Ya Ubangiji ka kunyata shi a tsakanin mutane. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.